Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da dawowa wannan class ɗin namu na bakwai kenan. Rana ta bakwai, sati na biyu, kwana na huɗu. A wannan jerin karatu da muke yi na wata 6, inda za mu karantar da yadda ake zama full stack web developer da kuma mobile developer. Wanda a wannan ilimi da muke karantarwa, ilimi ne wanda zai baka dama ka zama cikakken gwani a harkar abin da ya shafi gina shafukar intanet, tun daga abin da ya shafi gina su ta abin da ake gani, wanda ake cewa front end, da kuma sanin ilimin yadda za ka iya sa website ya yi aiki ta baya, wanda ake ce back end, wanda kana buƙatar ilimin programming. Haɗa wannan ilimin guda biyu shine zai sa ka zama wanda ake ce ma full stack. Wannan shine satinmu na biyu kuma a rana ta huɗu a sati na biyu, wanda a yau insha Allahu muna sa rai za mu yi access checker ne. Shi wannan application ɗin da muka kira shi da suna access checker, aikin shi shine ka gaya mai sunanka, ka gaya mai shekarunka, ka gaya mai kana da ID card ko ba ka da ID card. In ka faɗa mai, to shi kuma zai gaya maka ranar yau wace rana ce, sannan me aka bata take ita wannan ranar, sannan za a baka dama ka shiga guri ko ba za a baka dama ka shiga guri ba. Wato wannan kamar wani ɗan ƙaramin application ne za mu yi amfani da HTML da CSS da Java da muka koya, ilmomin da muka koya a matakin farkonmu, don mu ƙirƙiri wannan abin. A cikin wannan ilimin zai haɗa mana ilimin da muka koya na HTML da ilimin da muka koya na CSS da ilimin da muka koya na Java a mataki na farko. Za mu yi wannan ne, sannan idan mun gama shi sai mu zo mu yi to do list. Application na biyu kenan za mu yi yau, to do list. In shi ma lokaci Allah ya sa ya ba mu, shi kuma to do list ɗin da za mu yi, shi kuma application ne da zai baka dama kai amfani da waɗancan ilimin guda uku, amma za mu yi amfani da local storage da zai baka dama ka dinga ajiye abin a cikin browser ɗinka. Me amfanin shi? Shine in garin Allah ya waye, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, duk zaka rubuta. Duk wanda ya gama, kai ticking, kai ticking, kai ticking. To shine to do list. Shi ma za mu yi amfani da wannan ilimin da muka koya na cikin sati 2 nan gurin mu dan farashi insha Allah. So da haka za mu yi creating ɗin folder akan desktop. Za mu yi creating folder akan desktop, mu sa mata suna apps ɗinmu ma, apps na JS za mu sa mata. Za mu buɗe cikinta, sai mu right clicking, sai mu ce show more option, sai mu ce open with VS Code, open with code. A wannan aikin da za mu yi, ba na buƙatar hotuna, kawai zan yi aikin ne, zallan aiki zan yi a cikin shi. Za mu koyi yadda za mu yi amfani da DOM ɗinmu da zai ba mu dama mu caccanza abubuwa. Za mu koyi a lot of abubuwa a cikin shi. Saboda haka zan yi creating ɗin folder guda ɗaya, babbar folder ɗina, in sa mata suna assets. A cikinta zan ƙirƙiri folder in sa mata suna CSS. A cikin wannan folder ɗin CSS zan sa mata file mai suna style.css. Abin da zan yi kenan. Zan iya yin Java ɗina a cikin HTML ɗina, zan kuma iya yin shi a waje. Duk wanda muka ga dama za mu yi shi. So yanzu a nan waje za mu yi creating ɗin index ɗinmu, index.html. Za mu sa exclamation mark. Access check. Wannan shine Application ɗinmu da za mu yi. Sannan za mu zo mu sa link mai CSS. So da haka file ɗinmu yana cikin asset ne, daga asset CSS sai wannan za mu yi linking. Duk da dai babu komai a cikin shi, amma ba mu da matsala. Za mu zo mu fara gina shi interface ɗin namu, za mu fara gina fuskar aikin namu. Ya muke son mu yi shi? Bari mu buɗe Paint. Paint. Muƙaddara wannan shine fuskar website ɗinmu in mun buɗe. To muna son application ɗin namu zama kamar haka, sai nan tsakiya, misali a ce access checker misali. Sai ya zama muna da gurin da za a yi mutum zai rubuta sunan shi, muna da inda mutum zai rubuta shekarun shi, muna da inda mutum zai rubuta, zai faɗa mana yana da ID card. To wannan gurin kuma drop down za mu yi shi, wato mutum zai taɓa ne ya zaɓa, sai mutum ya zaɓi misali button ɗin da zai yi checking, button ɗin da zai yi checking. To in ka yi checking, muna buƙatan information ɗin da ka sa, bayananka su fito a nan gurin. Bayananka su fito a nan gurin, sunanka da cewa sannuwa na barka da zuwa wayewa da sauransu su fito a nan gurin. To yanzu abin da za mu yi kenan, za mu yi amfani da HTML mu creating din something like this. So haka abu na farko, za mu fara creating din container. Zan rubuta sunanta container, zan rubuta kawai, zan rubuta dot, ku kalla, dot container. Wannan dot container ɗin da na sa, idan na sa tab a jikin keyboard ɗina, kun ga ya sa mun div class container. To duka site ɗin duka, da wancan ɓangaren da za ka shigar da information da inda zai fito, duka za mu yi su a cikin nan gurin ne. Muna da ɓangare na farko da mu kira suna checker section. Checker section. Sai mu zo mu ce muna da head dot header. A cikin header ɗin sai mu zo mu ce muna buƙatar h1, sai mu ce sunan shi access checker. Zo muna da paragraph, ce sunan shi modern security verification system. Wannan shine, sai mu saving ɗin shi. Mun gama da wannan section ɗin nan. Shi wannan header ɗin mun riga mun gama da shi. To abu na gaba da za mu yi a cikin dai shi wannan section ɗin nan, cikin wannan section ɗin nan, Kun ga wannan mun ce bai checker section ko? Domin shine zai ɗauka mana duka waɗancan abubuwan da za mu yi. To a cikin shi sai mu zo mu ƙirƙiri form ɗinmu. Sai mu ce mai sunan shi access form. Me kuka ya ba mu? Ya ba mu ID. Kun ga abin da na sa ko? Na sa hashtag ne a gurin. Wato akwai hanyoyi da muke bi wurin sauƙin yin aiki a VS Code. Maimakon sai na zo na rubuta div in sa ID, a'a, sai in sa hashtag kawai. In na sa hashtag, duk abin da na rubuta, bari in sake yin undo ku gani. Ina son mai sauri ne saboda ina son within lokacin nan mu gama shi. Zan sa hashtag, sai na sa access form. Access form, sai na sa tab a cikin keyboard ɗina. Kun ga ya sa mun div, ya sa mun ID, ya sa mun access form. To kowane inda zan sa suna, in sa form ɗina, in sa label, in sa waye da sauransu, zan dinga yin grouping ɗinsu, zan dinga yin grouping ɗinsu. Misali nan ba mun ce muna son a sa suna ba ne? To a nan sama za mu sa suna. Misali a nan sama mu rubuta, mu ce full name, mu ce full name. Mu ce full name. To abin da za mu kowane abu ɗaya nan gurin, kaga nan za mu ce age ko a nan gurin ko nan za mu ce verification ID, ID verification. To abin da nake so in nuna muku a nan gurin, yanda za ka yi, bari mu canza mai kala nan haka. Kowane abu sai ka yi shi a cikin gidan shi. Wannan gidan shi daban, wannan gidan shi, wannan shi ma gidan shi daban, wannan gidan shi daban, wannan shi ma gidan shi daban. Haka za ka yi su. To yanzu wannan form ɗin shi zai riƙe mana tun daga nan farko, tun daga nan farko. Misali tun daga nan har zuwa nan ƙarshe shi ne wannan form ɗin nan. Sannan yanzu a ciki kuma za mu zo mu fara karkasa su. Nan gurin za mu zo mu yi shi, sai mu zo mu yi div ɗin wannan, sai mu zo kuma mu yi na wannan. In mun tashi za mu sake yi, sai mu sake exactly yanda muka yi a nan gurin, exactly irin wannan, irin wannan da sauransu, saboda shine yanda ake yin modern design ɗin. So da haka yanzu kowanne za mu ba shi suna form group, form dash group. Za mu ba shi form group. So da haka za mu ce muna da label, label for menene namu? Name input. Za mu ce mai sunan shi name input, name input sunan shi kenan, name input. Me muke so mu sa a gurin? Za mu ce za mu saka full name. Za mu sa full name a nan, za mu sa full name a ƙasan shi form group ɗin namu, a ƙasan shi, ƙasan shi wannan inda label ɗin yake shi ma sai mu zo mu saka shi ma, mu ce input wrapper dot input input wrapper. Abin da za mu ce me kenan a cikin wannan input wrapper ɗin nan, shi kuma sai mu zo mu saka input ɗinmu, input mai text, input mai text. Mai text. Wannan input ɗin mai text ɗin nan za mu ba shi ID. Me yasa za mu ba shi ID? Saboda za mu yi amfani da DOM. Za mu ba shi ID, mu ce sunan shi name input. Me amfanin ba shi suna exactly irin wannan? Kun ga a gurin label an zo an ce label for mene? Name input.
Nan kuma an zo an sa ID, an ce name input. Abin da ake nufi shine in mutum ya zo jikin nan ya yi clicking ɗin full name, zai shigo da shi cikin gurin da zai sa inda aka sa full name ɗin. Shine dalili. Za mu ƙara da placeholder, placeholder, mu ce "Enter your full name, enter your full name." Sai mu zo mu ce required. Me amfanin wannan required din? Cewa kada a iya submitting din wannan form din sai an sa wannan suna a ciki. Mun riga mun gama da wannan. Saboda haka gashi a cikin wannan form group ɗin nan, tun daga nan form group ya ɗauki waɗannan abubuwan guda biyu. To haka za mu zo mu ƙara sa another form group. Za mu zo mu ƙara yin wani form group ɗin exactly yadda muka yi wancan. Kar ka canza mai suna, domin in ka tashi bashi CSS gaba ɗaya, za ka bashi CSS lokaci ɗaya ne ya maka aiki. Saboda haka za mu sa label. Shi kuma label for menene? Age input. Dan anan muke so mu saka age input. Nan kuma sai mu zo mu ce ya gaya mana age ɗin mutum, mutum ya gaya mana age ɗin shi exactly a cikin shi. Sai mu exactly yadda muke wannan wrapper ɗin nan. Me muka sa mata suna? Input wrapper ko? Input wrapper. A cikin shi sai mu ce muna son input. Input shi wannan ba za mu ce mai number ne, number za mu ce mai number, domin muna son a rubuta mana number ne a gurin nan. Ya ce yana buƙatar mu sa mai name, ba ma buƙatar sai mun sa name, ba ma buƙatar mu sa mai name, amma muna buƙatar mu sa mai ID. ID ɗin, wani irin ID za mu sa mai? Za mu sa mai exactly irin wannan sunan. Mun gane ko? Duk inda ka sa 4 a cikin shi, misali level 4, za ka sa exactly irin sunan a ciki saboda ya ƙulla alaƙa da shi. Wannan name ɗin za ka iya sa exactly irin wannan. Misali kawai mu ce input age, za ka iya sakawa. Wannan name ɗin shine idan misali kana son ka aika da abu cikin database, to a nan gurin sai ka saka suna, dan ID baya zuwa database, name ne yake zuwa database. So da haka yanzu akwai abin da muke so mu saka minimum. Za mu saka, tunda number muke so, za mu saka number ɗin ta zama minimum. Me ya mafi kankantar shekarun da mutum zai iya zuwa guri? Misali kamar za a zo, misali kamar a ce za a gabatar da wata muhadara ce, yaro ɗan shekara nawa ne? Misali kamar za a iya gabatar da muhadara da ɗan shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3? Ba za a iya gabatarwa ba. Za a iya gabatar da program dan ɗan shekara 7, shekara 10 ko? To bari mu ce minimum ya zama ɗan shekara 9. To sai ka sa min. Wannan min ɗin nan, cewa input ɗin nan kada ya yadda a saka shekara ƙasa da shekara 9. Mun sa 9. Sai max. Maximum shine yawan shekarun. Yawan shekarun nawa za mu ce? Shekara nawa ne mutum zai iya ɗaukan abu a kan shi? Mu sa shekara 100 ko mu ce 99? A sa shekara 100. Za a iya samun mutum mai shekara 100 mai hankali, wanda duk abin da aka faɗa zai iya ganewa. Sai mu ce require. Shi ma wannan kada a bari form ɗin nan ya wuce, dole sai an saka shi. To yanzu mun riga kun gani mun yi group ɗinmu na biyu. Sai mu sauko nan ƙasa. Ina iya gane na zo ƙarshen shi ne idan na taɓa nan gurin. Kun ga yana gaya min ƙarshen shi ko? Yanzu idan na zo na taɓa wannan form ɗina, kun ga gashi inda yake gaya mu. In na taɓa wannan, to sai in zo nan ƙasa. A ƙasan shi, kada dai in fita a cikin wannan form group ɗin nan nawa. Ba a cikin form group ba, kada in fita a cikin form, mene muka kira shi da suna? Yawa, access group. Kar mu fita daga cikin shi. To yanzu the next abin da zamu zo mu sai mu creating din another form group. Form group. A cikin wannan form group ɗin nan, sai shi ma mu ƙara sa mai label. Shi wannan label ɗin za mu sa mai ID select. Sai mu ce valid ID status.
Valid ID status. Sai mu zo mu ƙara cewa muna buƙatan input wrapper. To a nan gurin sai mu zo mu saka shi wannan ɗin da muke buƙata. Muna buƙatar mu saka select ne. Select. Me select? Shine drop down menu da ake da shi. ID select muka ce ko? ID select. A nan gurin sai mu sa option. Option value. Value shine abin da muke son ya kai database. Abin da muke so ya kai database shine value. Za mu sa yes. Sai mu zo mu ce yes. A nan waje kuma shine abin da muke son mutane su gani. Yes, I have valid ID. Valid ID. Sai mu zo mu ƙara saka wani option ɗin. Sai mu ce no, I don't have ID. No, I don't have ID. Wannan mun riga shi ma mun gama da shi. Ga form group ɗin shi. Sai mu rufe shi. To yanzu next abin da ya rage mana shine submit ɗin abin da za mu submitting. Shi ma za mu saka shi a cikin shi button ne kawai, saboda haka ba mu buƙatar mu saka shi a cikin group, za mu bar shi dai a ciki kawai. Sai mu sa mai button. Button. To wannan button ɗin type, kun san muna amfani da type, sai mu ce mai button ko? To wannan za mu ce mai submit domin muna son ya kai mana shi wani guri ne. Za mu sa mai submit, mu ba shi class. Mu ce mai class ɗin shi sunan shi check btn, check button. Abinda muke so a rubuta a cikin shi check access permission. Check access permission. Alhamdulillah. Wannan shine abin da muke buƙatan mu rubuta. To yanzu mun riga mun gama da group ɗinmu na farko. Shine wannan kakaf ɗin nan gurin mun gama da shi. Wannan border ɗin nan ta farko, wannan ɗin nan na farko ɗin nan, don kowa daga cikin ku ya gane, shine wannan access checker ɗin nan, shine wannan. Yanzu tun daga nan farko har zuwa nan ƙarshe shine wannan, shine wannan. To yanzu za mu zo mu kuma nan ɓangaren, shi ma wannan ɓangaren sai mu zo nan ƙasa, ba a wajen nan ba, a nan ƙasa za mu zo. Misali, bari in sa shi in ce result output, result output. A nan ƙasa sai mu zo, shi kuma za mu kira shi da result section, result section. Kun ga wancan sunan shi ne checker section, wannan kuma result section shine ɗaya ɓangaren. To me muke so mu sa a gurin result section ɗin nan? Muna buƙata mu zo mu ce result ɗin ya appearing a nan gurin. Saboda haka za mu fara da container ɗin da ta riƙe mana result. Sai mu ce Dot result container. Result container. Muna buƙatar ID kuma, muna buƙatar ID. ID sunan shi result. Ku ga abin da na yi, na cakuɗa abu guda biyu, na sa dot kuma na saka hashtag duka a jikinsu na rubuta. Kun ga ya zo ya samu result container. Me ya sa mai? Ya sa mai class ko? Ya sa mai class, nan kuma ya sa mana ID, ya sa mana mene? Result. Wannan duk hanya ce da yake baka dama gurin yin sauƙaƙa yin aikinka. Saboda haka a gurin za mu zo mu sa result placeholder. Result placeholder, abinda zai riƙe mana result. So da haka za mu ce h3. Idan muka ce h3, sai mu ce result will appear here. Afwan, result will appear here. A nan gurin result zai fito. So da haka za mu ƙara da paragraph shi ma a nan, mu gaya mai cewa fill out your form and click, muka rubuta a can gurin, check access permission. Check access permission to see your verification. See your verification result. Wannan mun riga mun gama da shi. So haka iya abin da za mu rubuta a wannan section ɗin kenan. So haka yanzu bari mu run ɗin shi a go live. Mu gan shi a cikin browser ɗin mu, gashi nan. Wannan shine abin da muka yi. Access checker, modern security verification system, sai full name, mutum ya rubuta sunan shi a nan gurin, Salisu Hassan. Age, kun ga ya fara daga ina? Ya fara daga 9, ba zai taɓa wucewa ba saboda wannan minimum ɗin da muka rubuta. Sannan idan mun je 99, 99, mu je 100, to ba zai iya wuce 100 ɗin ba. Sannan kun gani, yes, I have a valid ID, no, I don't have a valid ID. To wannan da muka yi, ya kamata kada mu bar shi ya sa mutum yes, I have valid ID. Ya kamata mu saka shi kawai ya fito da option na farko, ya ce mana select valid type ko. To mu koma cikin design ɗinmu, mu shiga cikin nan ɗin, muka shiga ciki, mu gangaro ƙasa, gashi nan, sai mu fara saka shi a nan gurin option ɗinmu, mu ce option. To a gurin value ba za mu sa komai ba, ba za ka sa komai a gurin value ba, domin ka sa value kenan ka yadda abu yanzu. Sai ka zo empty, kar ka bar komai a gurin value ɗin nan, sai ka ce select ID type. Misali, inda za mu koma cikin browser ɗinmu, mun gani yanzu ce mana select ID type, check permission. Kun gani, select ID type. Kun ga yanzu yana nuna mana select ID type. To yanzu wannan mun yi amfani da ilimin HTML ne muka yi wannan abu, mun yi amfani da element da HTML tags ne da class da ID duk muka yi wannan abu. Yanzu ya za a yi mu gyara site ɗin kuma ya yi kyau yadda ku zai ba kowa sha'awa? To shine za mu yi amfani da CSS.